Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin Mu Lura Mu Gane cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 11 ga watan Rabiu Awwal, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta daidai da 14 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya. Kamar yadda muka saba a duk mako-makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin Mu Lura Mu Gane tare da Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, ɗan gwagwarmayan nan mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin rashin 'yanci tare da fafutukar fatan sun tsaya da ƙafafunsu duk dai a cikin jihadin da yake yi. To da farko dai, kamar kullum, bayan hamdala da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, Muhammad Ataka ya fara buɗe shirin Mu Lura Mu Gane da shugaba kuma jagora Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani, bayan jinjina a gare shi da kuma nuna cikakken goyon bayansa, ɗauke yake da shawarwari da gargaɗi zuwa ga shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani. Bayan da haka, Muhammad Ataka zai yi batu akan ziyarar Prime Minister Ali Lamine Zeine ƙasar China, wanda aka gudanar da wani gagarumin taron shugabannin ƙasashen Afirka, inda ba za ku manta ba, Muhammad Ataka zai bayyana muku irin salon siyasar da ƙasar China kenan tana yi, wanda wannan ta sa ta mamaye ƙasashen duniya. Haka zalika, a cikin shirin Mu Lura Mu Gane a yau, Muhammad Ataka, kamar yadda ya ɗauki alkawari, ya bayyana wa al'umma filla-filla al'amuran da suka shafi mulkin haɓararren shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, wato Muhammad Bazoum, wanda suka shafi dokar da shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani ya bullo da ita ta gurfanar da dukkan waɗanda suke da hannu ko ra'ayi a cikin ta'addanci da kuma waɗanda suka ci amanar ƙasa Nijar. Muhammad Ataka ya bibiya ya leƙo mana wata jarida inda ta wallafa sunaye tare da wallafa abin da aka yi, sai ku biyo mu a sannu sau da ƙafa domin jin batun yadda yake. Bayan haka, Muhammad Ataka ya leƙo batun asusun ba da gudunmawa wanda Janar Abdulrahmani Tchiani ya ƙaddamar, wanda al'umma ke ta ba da tasu gudunmawa hatta kai yanzu an fara amfanar wannan asusun ta ɓangarori da dama. Muhammad Ataka ya dawo akan batun ministan cikin gida Janar Tumba akan batun miƙa mashina 602 da ya yi bayan da jami'an kwastam suka kawo su suka kwato su a watan Agusta. Muhammad Ataka ya magantu inda ya jawo hankalin 'yan uwa 'yan Nijar masu sauraron sa a daidai wannan lokaci. Bayan da shi ma ministan ya yi jawabi yayin ba da wa'annan mashina ga jami'ai domin amfani da su. Na kusa da ƙarshe, Muhammad Ataka ya yi kira ga malamai da 'yan uwa musulmi na duniya akan yaƙin duniya da yake shirin kunno kai domin a tashi tsaye don yin addu'o'i na musamman. To a ƙarshe dai, Muhammad Ataka, kamar yadda ya saba, ya yi kira akan goyon bayansa ga gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. To ilahu jalla mai duka ya dafa mana ya kuma yi mana gamdakatar. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken shirin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci. Fatan mu har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai dai kafin nan, muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Sai dai kar ku manta, kwa iya sauraron shirin a gidan rediyon Sahara FM da ke Agadas, wanda su ma kullum suke wallafa wannan shiri namu. Da wannan zamu ce ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Madalla Malam Kabiru, na gode ma Allah madaukin sarki mai kowa mai komi da ya bani isasshen lumfashi da ya nuna mini wannan rana domin gabatar da shirin wanda ka riga ka faɗi kanin abin da zan tattauna bisa kansu. Shi al'amarin duniya Alheri ba a gajiya da faɗinsa. Sabilin shi ne ba zan gaji ba da faɗin irin al'amarin da CNSP da General Tchiani suke nan suna yi a jamhuriyar Nijar. Nijar, Allah ya ceto ta. Allah ya ceci ƙasarmu saboda ta bi hanya wadda ba za ta komo ba. Hanya wadda za a kai ta, aka kai, aka yi niyya za a kai ta a jefa ta a cikin rijiya. Amma Allah mai jin kukan iyansa ya ji kukan 'yan Nijar. Saboda kowace shekara ina zuwa Nijar a lokacin. In na je ba irin koke-koken da ba na ji, ba irin abin da ba na gani. Amma ni kuma ba komi ba ne ba. Ba komi ba ne. 'Yan Nijar sun yi zaman cikin matsala. Koke-koke da 'yan Nijar suke da hawaye, Allah ya shi kukansu. Saboda shi ne wannan bayan Allah 14 a ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah zarumi wanda Allah ya aiko, General Tchiani, suka tashi a yau suka ceto mana ƙasa. Wallahi da mun rasa ƙasa jama'a fa. Wai fa da mun rasa ƙasa. Da ƙasa ce wadda kawai muna zamana a cikinta a tsayin muna zamana kawai, amma ba mu ke ikonta ba. Ba mu san abin da ake kullawa cikinta ba. Wata kalma da nake faɗi kulliyomin, wata kalma ce ta harshen Hausa wadda nake shawar faɗi a kowane lokaci, saboda mu lura mu gane ni ba Bahaushe ba ne, amma Hausa tana da ababe, Hausa na da kalmomi wanda idan ka saurari suna da ma'ana har ba kaɗan ba. Shi ne ake ce ma da harshen Turanci proverb. Kulliyomin da nake ce muku, abin da ya sa kusu wuta ya bi wuta zafi. Shi ne wannan bayan Allah suka, abin da ya sa suka zo suka kama mulki a ƙarshen jagorancin shi kansa General Tchiani, abin ya kai inda ya kai. Wa ya san Tchiani? Wa ya san General Tumba? Modi an san shi ai, shi General Modi an gan shi a lokacin shine shugaban wato rundunar sojoji da mulkin da ya wuce ko? Aka sabke shi saboda kawai ya yi ɗan magana. Kawai aka walakanta. To abin da ya sa mutanen nan suka zo suka yi juyin mulki, abin ya kai inda ya kai. Ƙasar mu ta kai inda ba ta da daraja. Wuri guda take da daraja. Tana da daraja a wajen Turawa. Turawa na kamnar ta ƙwarai saboda suna yin abin da suka ga dama, kuma sun ce ma magabata ku yi abin da muka ce ku yi. Amma ba ma da daraja a nan kusa da mu, makwabtan mu san ba su ba mu daraja ba, mun zama munafukai. Mun zama munafukai. Da ka ce ɗan Nijar ne ka ce kash. To, Tchiani, mun gode. Allah Ubangiji ya saka maka da alheri da kai da duk wanda suke bayanka. Ka maido mana darajar mu. Saboda duk abin da kake yi a duniya, ka nemi zaman lafiya da jituwa da makwabcinka. Don Allah, don Annabi, ku da kuka karanta Kur'ani musulmi, ku kama mini a wannan. Menene hujja? Menene ya kamata ka yi tsakaninka da makwabcinka? Ya kamata kai da makwabcinka ku yi hulɗa, ku saurari juna, ku so juna, ku amince da juna, ku dinga yin abin kirki tsakaninku ko kaka. Wannan abin da duk ba mu da shi, aka kai mu 'yan Mali, ba ma son Mali, ba ma son Burkina. Yau gashi, lokacin da aka ce za a mana walakanci, lokacin da aka ce za a kama mana hari, Su suka taso bayan Allah suka ce billahi lazi idan kuka taba gashi ɗaya na ɗan Nijar a yau za ku ganin sojojinmu. Tchiani ya lura ya gani. Ya lura ya gani a lokacin nan yana kalkashin ikon tsohon mulki. Kuma ya ba kansa shawara. Allah ya aiko masa message cewar kai ɗana ne. Na umarce ka ka ceci baiwa Allah Nijar. Haka kuma aka yi. Haka kuma aka yi. Shi ne muke ciki a yau. Kuma muna cin amfanin wannan. A shekaran jiya na fita gari ina tafiya. Wani ɗan ƙasar wata ƙasa a Afirka. Muna magana Faransanci. Ya ji na Faransanci ya ce kai na ina ne? Na ce mishi ɗan Afirka ne. Ya ce kai ba ɗan Afirka ba ne. Saboda kun san fata ta jama'a, dan ga fata ta a nan sai a ce a ni ba Afirka ba, ɗan Afirka ba ne saboda ba baki ba ne ƙwarai. Su sun yi tsammanin Afirka mu duka babbaku ne. A'a. Na ba shi tarihi na ce ni ɗan Nijar ne. Na ce ba abzine ne, arewacin Nijar na fito, ni haifaffen Afirka ni na ma fi ka zama Afirkanci. Wataƙila launin fatar ka ne kaɗai. Ya ce ɗan Nijar, wallahi sai da ya tsaya jinjina mana hannu. Ya jinjina mana hannu ya ce ka fito ƙasa wadda a yau tana nan tana fidda mu kunya. Ka fito ƙasa a yau wadda mu a ƙasashen mu, saboda shi ɗan ƙasar Congo ne. Kun san Congo ko? Babban Congo mai arziki a duniya. Ɗan ƙasar Congo ya ce mu ga mu nan duk da arziki mu muna nan muna cin juna, an tarwatse mu. Ya ce wallahi kuna nan kuna ba mu mamaki ku ƙasashen nan guda uku. Na ce tukuna ma tukun baka ga komi ba. Saboda mu Allah muka sa gaba. Kuma Allah ba mu magabata a yau. Wannan shine nake so in faɗi. Alkawalin da na ɗauka bayan jinjina hannu, mon general, ina da saƙo kuma da jawabi, saboda na ce tun daga bakin makon jiya na ce mu duka 'yan Nijar miliyon 26 mun zama maka conseiller. Duk da kana da conseiller kinka wanda dokar ƙasa ta baka izinin ka ɗauki wanda ka ga dama ya zama mashawarci a fadar shugaban ƙasa ya baka shawara, kana da 'yancin haka. Amma mu kuma 'yan Nijar Allah ya ba mu nauyi ta mashawarta maka ta wannan hanya, tunda ba kullum muke da ba ma da hanyar mu je mu same ka a bakin ofis mu yi magana da kai. Amma ta wannan hanya muna iya ba da gudunmawa mu gaya maka abin da ya kamata a yi, in yana yiwuwa ka yi, in ba yiwuwa ba ma ganin laifinka. A'a, ba ma ganin laifinka. Shawara shawara ce. Da aka yi magabaci da ma a kawo mishi shawarwaru ya tankaɗe ya tankaɗe ya doki ta kirki ya yi watsi da saura. Haka ne. Ta farko da ni nike so in faɗi. Mon général, don Allah dan Annabi, za a fara koma makarantu a jamhuriyar Nijar nan da 'yan kwanaki. Ina so ka sa hannu bisa kan kudiri. Idan ma ba a yi ba daga bana, idan ma an lura cewa lokaci ya ƙure, mon général, ka sa kudirin cewa daga bakin baɗi ya kasance makarantun jamhuriyar Nijar daga bakin primary, secondary har university za a fara karanta Ingilishi. Ya zamanto Ingilishi yana ɗaya daga cikin harshen da za a karantar da 'yan Nijar. Saboda abin da ya sa na faɗi haka, mon général, Faransa ta yi renonmu. Faransanci muka iya, ana karanta mana da Ingilishi kaɗan amma ba da yawa ba. To muna so Ingilishi a yau ta zamanto ana karantar da ita a duk makarantun jamhuriyar Nijar daga primary har zuwa university. Saboda Faransa ta yi renonmu. Faransa ba komai ba ne, kun ga walakanci duk ƙasashen da Faransa ta fora menene a dakwai. Wai ma ba don wannan ba. Ingilishi harshe ne wanda a yau a duniya da shi ake tattalin arziki, da shi duniya take tafe. Yanzu kun ga duka matuƙa jiragen duniya, duk jirgin duniya inda zai sabka a duniya da Ingilishi yake sabka, da Ingilishi ake tarbansa. Pilot ko? Pilot muke ce musu. Pilot kima masu ɗaukar shugaban jamhuriyar Nijar ba Ingilishi suke ba kamun su sauka duk ƙasar da za su. Ba Faransanci ba ne ba.
Kuma duk wanda ya iya Ingilishi, wanda ya karanta Ingilishi a duniya baya tabiya, duk inda ya tafi zai samu abin da zai cece shi. Zan ba ku misali na wani kaina, misali kaɗan zan ba ku. Ba dan an tafi nesa ba, ba dan na tafi nesa ba, a nan ƙasar Afirka a shekara ta 1999 na yi ziyara, mun yi ziyara ta ma'aikatar ORTN, RTN ta yau. An aika mu a ƙasar Libi, a babban birnin Libi na Tripoli, domin halartar babbar sallar cikin shekaru 30 na Muammar Gaddafi da ke mulkin Libya, inda aka gayyaci 'yan jaridu na ƙasashen Afirka da dama. Ina ɗaya daga cikin abokaina 'yan Nijar da muka tafi a can. To, mun tafi a lokaci kamar ana damana a Nijar, sabro a Nijar, ana cuta ƙwarai ta ana ciwon masassara, malaria ko? Muka tafi Tripoli, muka kwana. Wan shekarar na tashi da masassara a otel. Na zo karin kumallo na safe, na kasa karin kumallo, sai amai na tafi. Bayan na yi ta amai, masassara ta sauko min, ina karkarwa. Abokaina suka zo suka ce kaka, na ce bana da lafiya, masassara nake. Daga nan manajan otel ya yi kira, aka yi kiran ambulance, aka yi ni gidan likita. Ambulance ta zo ta ɗauke ni, aka ɗauke ni, doktor, akwai doktor guda a cikin ambulance ya fara mana magana. Na ce mishi ban iya Ingilishi ba. Ya ce wani harshe ka iya? Na ce Faransi. Ya ce baka iya Larabci ba? Na ce wallahi ban iya Larabci ba. To munan babu Faransanci, in ba Ingilishi ba sai Larabci ko kuma Italiano. Aka kai ni gidan likita, doktor uku suka zo bisa kaina, ina karkarwa, ina amai, masassara ta kama ni sosai, irin masibar masassara Afirka. Aka zo suna bisa kaina, suna ta tambaya ta, an aka yi ta nema a nemi wanda ma iya da harshen Faransanci ko babu, sai ka mutu ba wanda zai zo taimake ka da harshen Faransanci. Billahi lazi, sai da na yi irin ta kurame, ina nuna musu da hannu, ku taba jikina dan Allah, ku taba jikina, zafi. Suna taba jikina, suka lura suka gani jikina akwai zafi, saboda su ba su san wannan cutocin namu ba, malaria da ke gare mu ba su sani ba. Kuma babu wanda iya Ingilishi ya fahimtar da su a samu wani magani a mini. Saboda shine na ce mon general, a ƙarfafa Ingilishi a cikin makarantun Niger daga bakin bana ko baɗi, amma lokaci ya ƙure, dan Allah dan Annabi. Saboda duk tattalin arzikin duniya a yau da Ingilishi ake yin shi, business kin duniya da Ingilishi ake yin shi. Faranshi bata ba mu komai ba. Yau duk filin jiragen duniya in ka tafi Ingilishi ne, in ka je da Ingilishi, in Faransanci wani bi sai ka ɓace. Mu lura mu gane. Shawara ta biyu ita ce, mon general, a dinga sauraron malamai, malamanmu da sarakan gargajiya, shawara da suke kawowa. Saboda a yau mutumin da ya sabke Ƙur'ani ba jahili ba ne. Saboda mun girma cikin wata tabi'a wadda ake tsammani duk wanda bai yi university ba ta Turawa, wanda bai yi karatun Turanci ba, sai a ce jahili ne. Ko da ya sabke su Ƙur'ani so ɗaya, so biyu, so uku, a jahili ne, bai ta university ta Turawa ba. Alhali wannan bayan Allah da suka sabke Ƙur'ani, Ƙur'ani a yau da shi ake amfani a duniya. Duk na'urorin duniya da abin da ke cikin Ƙur'ani ake amfani da shi. Mu ba mu sani ba. Kuma ni ban san Ƙur'ani, ban san Ƙur'ani ƙwarai ba. Amma na da shakka wanda ya sabke Ƙur'ani yana da wani abu a cikin ƙwallonsa. Ka saurare su, mon general. Ka saurari kuma sarakan gargajiya. Ba duka wata shawara da suka kawo za a ɗauka, a'a, a'a, akwai wadda za su kawo mai amfani, akwai wata kuma ko ai mun sani yawanci da suka sauke Qur'ani da dama akwai wata shawara da suke kawowa wadda ta sha bamban ma da abin da aka ce. Shine nake so in faɗi. Allah sa an gane, mu lura mu gane. Prime Minister na Jamhuriyar Nijar ya dawo, ya kai wata ziyara ta kwanaki a ƙasar Rasha. Rasha ta karɓi shugabannin ƙasashe kusan 50 na Afirka. Saboda mu lura mu gane a yau siyasar da Rasha take yi a na ce Rasha, ku gafarce ni jama'a, zan koma baya, China nake so in ci.
China, yawa. Wannan siyasa da ƙasar China take nan tana yi, wato siyasa ce wadda ta bunƙasa da tattalin arziki, ƙasa ce wadda ba ta da shigun shigula. Ƙasar China duk abin da kuka kulla ba ruwanta, sai ta koma gefe ɗaya. Ita abin da ya kawo ta ɗaya ne, ita zaman ɗan kasuwa take. Abin da muke so 'yan kasuwar duniya su yi, ku bar sa kanku cikin launin siyasa. Su 'yan kasuwa ne, mulkin da ya zo da shi za su yi, abin da kuka yi da shi mu wanda ya hau da shi za mu yi. Haka ne, sabilin haka a yau duk duniya ko ina su ne. Na'urori masu ƙarfi a duniya yau nasu ne, amma kuma ƙasashen Turai suna nan suna ɓata musu suna. Yanzu sai ka je a kasuwa ka sayo abu, a ce maka ai wanga na China ne, daga China aka yi shi. Yau ai ba ku sani ba, ko nan ƙasar da nake magana, ababai da dama na gansu na karanta daga ba sai a ce daga China aka kawo su. Haka ne, dan a kada musu daraja sai a ce komai na China baya da ƙarfi. To Afirka, Prime Minister na Jamhuriyar Niger ya yi aikinsa. Shugaba Abdurrahman Tchiani ya umarce shi, ya ce ka tafi China, duk inda ka ga akwai amfanin Jamhuriyar Niger ka je ka tabbatar da muna tare da su. Tchiani ya ba da wannan umarni, kuma Lamine Zeine ya je ya sadu da dukkan kamfanai wanda suke da amfani a Jamhuriyar Niger, ya jinjina musu cewa za mu ci gaba da aiki da ku, amma a cikin hanyar ku darajanta mu, mu ci amfani. Kuma mu ƙasashe guda uku, shugaban ƙasar Mali Colonel Assimi Goita ya yi magana da sunan mu ƙasashen nan guda uku, an tabbatar da cewa ba abin da zai raba mu sai mutuwa. A lokacin da wasu ƙasashe suke nan a'a, ba sa neman komi sai raba hankalin wasu. Cana ba ta komi, Cana a yau tana nan ita abu ɗaya ta sa gaba, tabbatar da tattalin arzikin ƙasarta. Kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane. Idan kuna tune, a kwanakin can da shugaban ƙasa ya sa hannu bisa kan wannan kudiri da muka yi magana bisa kansa, ai an gaya muku cewa kudiri ne wanda yake da amfani. Saboda mu lura mu gane, a yau mutane suna tsammani soji, duk wanda ya sa wannan kayan na soji, aza hula da bindiga, sai a ce wai bai yi karatu ba. Shi kuma yawancin dukkan sojojin nan sun yi karatu fiye da waɗanda suka yi siyasa a da, fiye da 'yan siyasa. Makarantu ɗaya suka yi, su sun ma fi su, sun yi karatun yaƙi. To abin da ya sa kaga wannan sojojin a ƙarƙashin jagorancin General Tchiani sun ɗauki wannan mataki na kawo ƙarshen duk wanda ya sa hannunsa ko kuma da iliminsa da kuɗinsa a cikin al'amarin ta'addanci, za a tsaida waton matsayinsa na zama ɗan ƙasa, nationality kenan. Tuntuni waton har an doki mataki nan gaba na tsaida waton nationality ta tsohon shugaban ƙasa saboda cin amanar ƙasa. Sai NSP ta buga ƙwarai da gaske bisa kan al'amarin duk wasu daga cikin waɗanda suka ci amanar ƙasa suka gudu suna ƙasashen waje. Sai NSP tuntuni ta buga kuɗin tsohon shugaban ƙasa Bazoum da suke cikin bankoki a Nijar da banka a ƙasar Amurka da Faransa da kuma sauran ƙasashen Afirka ta Yamma sai da yawo. Wannan kuɗin duka za a rufewa a cikin hanyar sai da darajar ƙasa, ta da hankalin ƙasa, kawo tarzoma, shugun shugula da munafikci domin ta da hankali a ƙasa. Shi ma an tsaida duk wani arziki da wasu magoya bayan tsohon shugaban ƙasa suke da, musamman akwai wanda ake cema Ibrahim Ali Sat, ɗaya yake ga tsohon shugaban ƙasa, wanda shi ke kula da 'yan ta'adda, shi ne financier, kamar shi ne trésorier, shi ke da kuɗi, shi ne ke ba su kuɗi. Inna lillahi wa ku shi a Nijar fa ake wannan, a Nijar fa ake wannan. Wanda ma ya samu wata kwangila Wadda Nigelec ta bashi ta miliyon 27 euro na kuɗin Europe, kuɗin euro miliyon 27 na euro, kuɗin Europe. Nawa kenan jama'a in kuka juya a sefa? Kuɗi ne da yawa. Akwai wanda ake ce ma Ali Sat. Shi wannan aikin shi, shi ya kamata ya zama wato wakilin Bazoum a babban kamfani da za a girka na tatsan mai da za a yi a ƙasar Benin, wanda shugaban ƙasar Benin Patrice Talon shi zai zama shugaban kamfanin. Kuna tine? Kuna tine lokacin da za a loda mai aka kama mana shigun shigun aka rufe mutanenmu saboda za a loda mai fiye da yadda muka sani. Ashe ɗan lodin ɗan sauran man da ke akwai shine za a yi amfani da shi a girka wata matasan mai wadda shi shugaban ƙasar Benin zai yi amfani. Shine aka sa wannan, aka sa shi Ali Sarkin ya zamanto wakilin shugaban ƙasa a da. Kai, an yi abu fa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Nijar Allah na kamnaki. Akwai wani da ake cewa Ali Mabruk. Shi wannan ina ji albarin shugaban ƙasa ne, da Abdallah da Muhammad Mansur, waɗanga duka su ne suke kalkashin wata, su ne suke shugabancin society da ake cewa BTP. Wannan labarun duka na samu a wata jarida mai zaman kanta da ta wallafa haka, kowa ya gani, kowa ya gani. Miliyar 300 a tsawon shekara 2, miliyar 300 a shekara 2 za su yi amfani da su, aka sa hannu bisa kan yarjejeniya. Akwai kuma waɗanda suke bayan shi tsohon shugaban ƙasa da suka gudu suka bar ƙasa, sun tsere sun bar ƙasa. Su wannan ina ji su wannan nationality kin su ma wannan za a tsaida. Akwai Masa'udu, akwai Ahmadu Ahmadu, akwai Alkache Alhada, akwai Aishatu Bulama da Dauda Jibo wanda ake cewa Taku Bakwai. Wannan ai duk kun ji zancen su, shugaba da kanshi yayi magana bisa kan Taku Bakwai. Kuma ga waɗanda suka fito bisa kan shari'a su ce a'a, ta kaka ɗan Nijar za a amshe mishi nationality. An yi mana General de Gaulle ba a taba amshe mishi nationality ba saboda cin amanar ƙasar Faransa da ya gudu ta Ingila. To, abin da nake so in gaya muku a nan shine cewa abin da ya sa shugaban ƙasa ya ɗauki wannan mataki akwai tsinkaye. Wannan mutanen ba kwana suke ba, suna ƙasar waje. Kun san manufarsu? Ni zan gaya muku fa. Billahi lazi nufin su su girka wani gwamnati a can ƙasar waje wanda za a ce wani gwamnatin Nijar ne da ke ƙasar waje. Kun san da an yi haka a ƙasar Mali? An yi haka a ƙasar Mali. Sabilin haka ne Cani ilimi gare shi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan bawan Allah, Allah ya bashi wata kwalluwa da wasu mashawarta ƙarƙashin shi masu bashi wata shawara ta muhimmiya, saboda shi ya ɗauki wannan mataki. To madalla. Kuna tune wannan ƙungiya da aka girka ta ceton ƙasa mai ake ba taimakon kuɗi mai dala 20, dala 10, dala 30, jikka 100, miliyan 1 a ba da. Tana nan ta ba da taimako ga 'yan makaranta domin su je duk tsofin tabuloli da kujeru na lakwal wanda suka kare a samu a musu a gyara su, a maido su a yi amfani da su. Wannan kuma da haɗin gwiwar ƙungiyar 'yan makaranta za a gyara tabuloli da kujeru 4,000. A taƙaice 'yan makaranta 8,000 za su zauna bisa kansu. Jama'a mu lura mu gane, a yau ga gwamnati wadda take hulɗa da 'yan makaranta, wanda a da a tarihin jamhuriyar Nijar kullum mun san gwamnati da 'yan makaranta kamar kare da musa ne, ba a shiri. Ministan harkokin cikin gida General Waton Tumba a shekaran jiya ya meka babur 600 ga 'yan sanda, wato militar, ya ba sojoji. Kuna tuni da baburkin da aka amso?
Waɗanda 'yan custom suka kamo, 'yan custom wanda aka yi lodi daga wata ƙasa suka shigo Nijar ba da hanya ba. Har wani ya fara cewa wai wannan baburkin ai na mata ne. Yau an yi kallon bidiyo wannan ta ƙarshe wadda minista ya je mika ma sojoji, babur ne na 'yan ta'adda. Kuma minista ya faɗi ya ce wannan baburkin za a yi amfani da su. Kuma wannan ya tabbatar da cewa a yau duwan na Nijar ba irin duwan ba ne na da masu neman su za kuɗi cikin aljihun su, a'a. Kafin a sa kuɗi cikin asusun ƙasa, sai an diba sirrin ƙasa, abinda ba zai ceta ma ba zai ceta ma ƙasa ba. Haka aka yi. Wannan an yi shi har a jihar Maradi. A jihohi ma ana nan ana yi, ana amso duk babur da motoci wanda ba cikin hanya ba, musamman ma man fetur wanda ake saida akan titi. Shi ne ake saye a kai ma 'yan ta'adda su zo su yi ma mutane bala'i. A ƙarshe, ina da kira jama'a masu saurare zuwa ga dukkan musulmi masu sauraron wannan shiri na Afirka da duniya ga baki ɗaya. Bayan roƙon Allah da muke ma Nijar da Najeriya da dukkan sauraron ƙasashen Afirka, mu yi roƙon Allah zuwa ga duniya ga baki ɗaya. Wani al'amarin yaƙin duniya ne ke so ya tashi a yau, saboda wannan yaƙi da ake tsakanin Rasha da ƙasar Ukraine ya kai inda ya kai, inda Turai take so ta dafa ma ƙasar Ukraine, ta ba ta makamai wanda take iya halbi har zuwa ƙasar Rasha. Shugaban ƙasar Rasha ya fito ya magana, ya ce wannan al'amari idan an yi shi za a yi ɓanna. To, mu abin da muke fata ɗaya ne, Allah Ubangiji kada ya nuna mana wannan yaƙi. Mun ji an yi yaƙoƙin duniya, ba masu kuma mu ga wani yaƙin duniya. Abu ɗaya ya iya tsaye da wannan, sai ya ku al'umma musulmi. Al'umma musulmi, idan aka yi sallah aka yi komi, Allah Ubangiji ka cetar da a duniya, kada mu ga yaƙin duniya a gaba. A ƙarshe, goyon baya ga wannan bayan Allah. Ba zan ce komi ba, abinda kuke nan kuna yi sai in ce alhamdulillah. Saboda 'yan gwagwarmaya da ke bisa kan rezo sosiyo daban-daban suna kawo goyon baya, sai in ce Allah Ubangiji ya saka da alheri, haka ake so. Saboda a yau muna cikin yaƙi, idan so sojoji suna cin suna yaƙi da bindiga. Yaƙi wanda General Tchiani ya ce ku ku tashi ku yi shine cewa ku fito dukkan ku ta kowace hanya. Labaran da kafofin watsa labarai na duniya suke badawa suna kwantsama ma Nijar, kuma ku mai da murtali. Mu dinga mai da murtali ga dukkan wani suke kawo mana labarin ƙarya da labarin tada zamani tsaye. Kuma na gani ne ana na ana yi, saboda duk a sashen Hausa daban-daban ina ga 'yan uwana daban-daban, ba ni iya zana mutane, amma kowa yana kawo gwargwadonsa. Wasu na ba da shawara, wasu na mai da martani, haka ake so. Allah Ubangiji ya sa an gane, mu lura, mu gane jama'a. Allah ka tabbatar da alheri, Allah ka tufa mana asiri da mu da al'ummar duniya baki ɗaya. Allah Ubangiji na roke ka mai kowa mai komi, ka nuna mini ranar Laraba inda akwai shiri na wanda ke ce ma to kashi za ku shi ne. Salamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.